Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Masu sauraro suna biye da mu kwana ne inda muka tun daga wannan lokaci kishin Zainab ya daɗa haukata, ta hura wutar bala'i a gidan, kwata-kwata aka daina zaman lafiya a gidan. Komai aka yi sai ta ce an yi mata gorin ciki, ta yi masifa, ta zage-zage. Duk irin haƙurin da ya kai da Zainab a yanzu ta fara ƙure shi, ta kusan ciki mata, sai dai gashi ya ce ta ɗaura ta karɓi wa Zainab Sakina girki tunda bata da lafiya, isasshen lafiya, amma ta ce wallahi ba za ta yi ba. Tab wallahi ta ba shegiyar da zai yi wa wahalar girki tafi bayan miji ta kwanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku sare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya muna tare da ku. Ba arziki Uncle Nura ya nemo 'yar aikin da za ta dinga yi musu girki abinci, haka dai har cikin Sakina ya girma ya isa haihuwa. Ran nan Allah ya sauƙi lafiya ta haifo ɗanta namiji, murna gurin mai gida ba sai an faɗa ba, farin cikin hauka ne kurum bai sa shi yana yi ba. Yana gaya wa mutanen Sokoto gaba ɗaya, ƙannen mata suka taho tun kafin suna suka taru a Abuja, aka yi komai a idonsu, suka takura 'ya'yansu su ce ya siyo kaza, su ce ya kawo kaza, duk da gayya suka dinga shirya musu don turawa Zainab haushi. Shi kuma duk da yana jin tsoron matarsa, amma babu yadda zai yi, dole yana faranta wa 'yan uwan shi rai. Duk irin siyayya ta haihuwa da suka zo sai da suka sa shi ya daɗa ƙarowa, saboda ganin yayi wa Sakina kayan fita sun kai ɗaya da Zainab. Amma duk da Nura ya ga yana 'yan uwa, duk suka kwashe Sakina huɗu wajen Sakina kuɗi wajen ɗinki masu surfani kace raini, don su da Abdullahi da Ahmad tun kafin ayi haihuwa sun riga sun gama siyayyar kayan barka. Don haka ma an gaya musu haihuwa suka shigo jirgi suka zo don ganin ɗansu tare da kayan 19 ta arziki. Ganin irin gatan da aka nuna wa Sakina ya sa Nura ya bawa Zainab maƙudan kuɗi a ɓoye domin tayi siyayyar da ranta yake so, amma da yake Zainab bata da haƙuri sam, wannan bai sa ta kwantar da hankali ba, ta nuna kishi sosai. Haihuwar ta hurawa bala'i kamar zata tura Sakina da mijinta cikin wuta. Ta biye wa ƴan uwa aka yi ta tafka rigima. Hankalinsa ya tashi sosai saboda ya san Inna da Gwaggo Mai Waina za su zo gurin suna ga Zainab ba mutunci gare ta ba, ƴar tsiyarta ta motso su a kunya ba bare kawaici. Haka dai ya cigaba da lallaɓa ta, komai zai yi yana yi na tsoron saboda gudun zuciya da yake, don haka ya ɗora kanta a komai don kar ta ce ya ware ta. Ana gobe suna Inna suka iso Abuja har da Hajiya Halima aminiyar Inna. Ranar suna aka raɗa wa yaro sunansa Muhammad. Bikin suna yayi armashi, jama'a suna Sokoto, mota Hiace biyu suka zo ciko mata, abokan arziki a Abuja duk sun samu halartar sunan jariri Ahmad Muhammad. Washegari suna yamma su Inna suka shirya tafiya, sai Uncle ya hana su, yace su bari su sake kwana kafin nan sun kintsa a nutse. Ashe dai tsautsayin saki ne yasa Inna ta haɗa kwana, don kuwa da sassafe komai ya haɗe su da Bilkisu, sai faɗa ya kauce tsakanin da Zainab, da yake Bilkisu ma tsagera ce daman kuma ba shiri da Zainab, ana ta raha raɓarsu, Zainab tana ci gaba da aniyawa Bilkisu zagi. Ganin rigima zata yi ƙarfi yasa Inna ta fito da kanta tana bawa Zainab haƙuri. Buɗe bakin Zainab sai ta yi him dan Allah taro munafukai, ai kowane irin bala'i aka yi a gidan nan Inna kece sila, daman dan ake yin faɗa ke kika ɗauki ƴarki kika bashi ya aura. Sakina da gudun ta fito ɗaki ba ta yi wata wata ba ta ɗauke Zainab da mari. Haba anti, kinyi kaɗan wallahi, ƙaryarki kike zagar min uwa in ƙyale ki. A lokacin da dai mai gida ya fito daga ɗakin shi yana girgiza kai, haba Zainab, in kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri, ko kece autar mata a yau na haƙura, don na ba haifi wanda zata wulaƙanta mahaifiyata ba. Kije na sake ki saki uku, cikin gaggawa nake son ki bar min gidana, ga kuɗi nan, maza ki bi jirgi ki tafi gidanku. Ga Hajiya Halima suka sa salati, Inna har da kuka, haba ɗan nan, me yasa zaka sake ta haka? Gani dan ni ce na yi yafi, ai ba zagi na tayi ba, gori mai waina tayi masa, jinjina kai min daidai kuma ka nuna halacci don ko ɗan halak ɗin ne. Tana ta dube cikin tsawa, don ka sake ni sai me? Kai ka rasa kuma kai zaka ji jiki. Ya gyaɗa kai game da dariyar ƙeta, ayya yarinya kin yi ɗan halak, Allah ya sa mun rabu son ki ya kashe ni, ƙara jini jiki auren ki, don daga yau ban yi sai a ƙara gaba, kije can mai tsautsayi ya ɗauka. Ganin zai biye mata sai Hajiya Halima ta Kore ta waje don kar a sake tashin hankali. Nan ta shiga ɗaki ta ɗauko abin da zai ta ɗauka ta fice daga gidan ta bar shi ta nufi tasi. Airport zai kai yanke tikitin shiga jirgin zuwa Sokoto ta tafi gidansu. Suna su ma su Inna gaba ɗaya a ranar suka taho garin gida. Hajiya Halima ce kawai ta zauna a Abuja tare da su Sakina, saboda a yanke shawarar Sakina ba za ta tafi wanka gida ba sai da Inna ta zauna ta dinga kula da su. Ita kuwa Inna ta ce ba za ta zauna ba don ba ta ga dalilin da za ta zauna a gidan yara ba, shiyasa Aminatu ta ce shikenan, ita za ta zauna. Ita falo sabon mijinta har su yi 40 haka suka zauna tare da Hajiya Sokoto. Zainab dai ana nan ana nan zawarci bayan ta gama idda. A yanzu dai bata tunanin komai gidan tsohon mijinta ma, tunda ta san an yi gaba ɗaya saki uku, babu abin da ke hange illa ta yi gaba ta auri wanda ya fi shi. Tayi alƙawarin ko zata yi aure sai namiji mai aji, musamman ma da yake ta ganin ita kyakkyawa ce, gata da manema sun ɓullo mata a duba, duk cikin su babu wanda ya kama ƙafar mijinta baya. Don haka duk taje watsi da su domin aure take son yi na matsayin kuma ba ko son ganin kishiya. Amma abin haushi, zawarawa da suke fitowa ba irin waɗanda take so ba ne ba. Matsalar ta ɗaya, yadda mahaifinta ya juya mata baya tunda ta dawo gida yake fushi da ita, ko gaishe shi sai tayi sai ya amsa sama sama. Uwarta ma yanzu bata fawa a gidan domin gwamnatin ta ta rushe, gashi dangin mijin duk sun tsangwame ta, sun ce ita ta ɗauke wa ƴarta gindi. Hajiya uwa ma cewa tayi idan Zainab bata yi gaggawar fidda miji ba sai dai ta bar gidan. To ire-iren waɗannan abubuwan ne yasa Zainab sam daina jin daɗin zaman gidan tun tana da har don Allah yayi mata gano da kalar ranar da kama wasu haɗaɗɗen mata ma naira nan Surajo Lagos gidan yayarta. Jirgi ɗaya suka shigo ya sauke su a Sokoto. Tun a airport suka ƙulla soyayya, suka amince da juna har suka tattauna. Daga baya kuma ya nemi gidansu, a ɗaura dogon lokaci ba aka shirya zaman aure. A gaskiya kam Zainab tayi aure na kece raini, irin auren da take so, domin ko lokacin bikin an gwangwaje party ma, an shirya biki kala uku, kowa ya ga yadda naira tayi kuka, lefe da barguna da 'ya'ya cikin tattara komai lafiya. Ta ƙara yi wa mijinta ƙorafin ita dai haihuwa take so tunda aurenta na baya bata samu ba. Ango ya rarrashe ta tayi haƙuri har ta damu zai kai ta London a duba ta, amma sai ya dawo daga tafiya. Dudu ba su fi kwana 40 ba ya tafi Saudiya ya barta da yake daman safara Saudiya yake, ita ma kam ya yi mata alƙawarin da zata kai ta hazo hana shi zata yi ta yi wa ƙofa. Tafiyar shiru shiru bai zo ba aiki ba. An Zainab bata damu ba saboda tana sa ran ko nawa ta kashe in ya dawo zai biya ta. Don haka tayi ta zama tana sa ta gwalagwalai tana yi wa hidimar gida. Yau da gobe duk ƴan kadarorinta suka ƙare ƙarewa, amma shi mijin shiru ba labari. Duk iya ƙoƙarinta na saduwa da shi a waya abin ya ci tura domin wayar shi a rufe take. Abin duniya fa yanzu ya fara damun Zainab, gashi suna ta rufa rufe ita da uwarta don abokan adawa sun ji za a yi musu dariya. Amma kuma da abin ya kai maƙura dole ta haƙura ta koma gidan saboda an tashe ta daga gidan da suke ciki, wai cewar masu gidan kuɗin haya da suka biya na watanni 6 sun ƙare, wanda ita zama da tayi nema a gidan sam bata yi son gidan ba ne ba domin ta zaton gidansa ne. Bayan ga wani ba shi ba wata fitacciyar sana'a ranar duba cikin ne Hammatu Saudiya suka neme shi irin waɗannan mutanen ruwan jallo. Zainab dai ta ci kuka ta gaji ta leƙo ta koma kenan ta faɗa a ranta. Duk garin ko aka ɗauki wannan labari, wasu mutane suna jajata mata, wasu kuma sukan yi mata dariya. Da Zainab ta ga zaman yayi yawa bayan shekara sai ta je aka yi mata giba. Daga nan ta sake wani sabon zawarci na ta ƙulla soyayya da wani matashin yaro ɗan masu kuɗi, ko auren fari bai taɓa yi ba, amma da lalacewa ta da shi a tunaninsa sun dinga holewa. Amma da yake haka bai ra'ayinta ba ne, jajircewa tayi sai dai ya aure ta. Gashi ya taso yaro saboda haɗuwarsa kuma ɗan gata ne na ƙarshe. Iyayensa sun ji da shi, don haka ita ma suka nuna mata so da duk ɗansu ya aura bazawara, amma haka bai hana su murnar aure ba. Babu wata matsala ta fuskanta a wurin ƴan uwan shi. Amma me kuka zaton zai faru? Ba ta daɗe da tarewa ba sai zama ya ƙi daɗi. Nan da nan ƙarya ta watse saboda ganewa da tayi ashe mijin nata mugun mashayin giya ne, gashi da masifar neman mata. Tunda suka yi aure suka gama cin aman.
Amarci ya watsar da ita ya koma harkar bariki. Da yake ƙanwar matashi ne ba giya ba ne, ya tsaya yana share kuka yana shan gwana giwa. Ya maida tamkar ruwan shayi, duk shaye-shayen bai damu Zainab don ita babu abin da yafi ɗaga mata hankali irin mu'amalar da matan banza, domin dai ko ba komai dole ne ta yi gudun lafiya don kar ya samu wata cutar ta hanyar neman mata sannan itama ya goga mata. Kuma wannan abin haushi ma mijin nata baya tare da irin matan da zai nema, duk kowacce irin mace muddin ta yarda zai iya harka da ita, ko da budurwa ko bazawara ko kuma karuwa, don haka yake da yin mata tari barkatai kowacce daban-daban. Tayi tsiya, tayi faɗa, tayi bala'i, tayi rashin mutuncin, amma duk banza domin mijinta ba abin da ya fasa, ta rasa yadda zata yi da shi, har kullum harkar bariki ne a gabansa, ita ta zama tamkar hoto da shi ba da lokacin ta. Duk kyau irin na Zainab sai da ya tashi a banza, don ko ba ta gabanta ko zama ya iya gidan bare ta samu damar janye hankalinsa. Rabonta da ta haɗa makwanci da mijinta tun lokacin amarci, domin baya kwana gida, idan aka ya dawo gida to wanka da canza kaya ne ya kawo shi, da kuwa ya fice da gida babu ruwan shi da zama ya ɗebi kewa ko ya ɗan sauke sha'awa. In ta kula shi ma masifa da yake zafin kanshi sai su hau sama, don ko baya rage mata komai. Da yake an ci gaba da gaban Zainab ta fara yin lif, shegen bakin nan nata duk yanzu duk ya mutu, tana ji tana gani sai miji yayi ta mata rashin mutunci, amma ta rabu da shi don abin duniya fa duk ya tarasu yayi mata yawa. Tana da miji amma ita da gwaggwaro ba su da maraba, sam baya kwana a gida bare ya dinga biya mata buƙatar ta, kuma ƙiri-ƙiri bata da ikon magana saboda ya fita rashin kunya. Haka ta cigaba da zaman haƙuri tana yi mata lallaɓi saboda son da take masa yafi nata yawa, amma duk da haka ya fara kasawa da ita, sam baya muradin zaman ta a gidan, har dai ranar Allah ya kawo sanadiyyar yana gida sai ga yarinyar sa boss ta zo neman sa. Zainab tana fitowa ta ɗauke ta da mari. "Ke ƴar iskar karuwar banza, iska mara gida, zaki zo neman mijina?" Duk lokacin da shi kuma ya fito daga wanka bai yi wata wata ba ya ɗauke ta itama da mari. "Sannu ƴar marasa yawa, rashin kunyar taki ce ta matso me yake miki ko wurin ki ta zo haka kawai don ta zo nema na sai ki mari yarinyar mutane? To sam wannan bai gidana ba." A fusace Zainab tace, "Dakata malam, kar ka gaya min zancen banza, don me yasa karuwa zata shigo min gida? Duk iskancin da kuke waje bai ishe ku ba har sai wata ƴar iska ta biyo ka gidan matarka. No ai ko kin nuna nufo su da zuwa gida ne sun zo gidan in ban ƙarya shegiya ba ce. Oh kin sani ba mu taɓa yarjejeniya akan in na aure ki na daina iskanci ba, don haka gidana gidan ku, ƴan matan da suka iso su nake ɗauka, baki isa ki hana ba." Tace, "Tabɗijan, ashe kuwa za a yi bala'i." Yace, "A ina?" A Hausa tace, "A gidan nan." Ya ɗan ciza, "Oho, ba dai a gidan nan ba, shan ke tsakanin da ke." Tsawa tace, "Igiyar aure." Ya ɗan dube ta yana miƙe ta, ya ɗan taku biyu daga inda yake ya isa dab da ita, ya ɗaga ƴan yatsunsa guda uku ya nuna mata, "Daga yau na yanke ita igiyar auren duk gaba ɗaya, marin da kika yi wa ta a bakin igiyar aurenki, ina nufin kin mari aurenki, don ni bazan saki zama da ke ba, ki tafi gidanku, na sake ki saki uku." Takaici ne yasa Zainab kuka. Wannan shine karo na farko da wannan mahalukin yayi mutunci ba tare da ta rama ba. Ita kanta ta san Sakina zata yi tun farkon bata bi shi sama irin haka ba tunda ta nuna masa rashin mutunci na ƙarshe, amma yanzu tunda ya fahimci ya riga yayi saki ba dai abin ya illa ta haƙura ta tafi gida, don haka ko minti 5 bata ƙara ba haka ta tafi ta bar shi tare da karuwa a cikin gidan. Haka ya tuna masa da wani zamanin da ya shuɗe lokacin da take gidan mijinta na farko. Ya daɗa kawo wacce ta yi duniya juyi juyi, ga karuwanci gaske a kawo mata har cikin gida an hana ta magana. Take ta share hawayen yayin ta fara nadama, komai ya faru da nima na jawo kaina, ƙila ma haƙƙin Nura ne da mijina da baya, ta faɗa a ranta yayin da ta tuna maganar Habiba ƙawarta wacce ta zo da gida tayi mata nasiha ga kawo mata matsalolin, amma ta sake ƙafa ta shure. Gashi nan ta fara ganin abin a kanta. Tunda Zainab ta fara kwashe kwashen ta koma gida sai ne suka fara tsegumi wai ba son zaman aure take yi ba, ubanta kawai don aka aurenta ya mutu, ko kallon ta bai sake yi ba, sai yan bani iya cikin danginsa ne suke faɗa saboda irin wannan abubuwan. Sam yanzu bata son zama gidan, tafi son Ta yi aure ta kama ɗakin ta, in ya so zata daure ita ma ta koyi haƙuri in na samu mata ta yi zama gidan miji, tun daga gidansu na wulaƙanci ake mata. Don haka tana gama idda ta fara zawarci, sai dai wannan karon bata tsaya ruwan ido ba. Cikin zawarawa da mutum ɗaya ne ya kwanta mata a rai, amma abin haushi kuma yana da mata. Gashi ita kuma ta tsani zama kishiya. Daidai tayi gigiyar son ta, sai ta gaya masa ita fa kishiya ce bata so, don haka idan har yana son ya aure sai dai ya saki matarsa. A nan take saboda igiyar soyayya ya amince ba tare da ya Musa ba, ya je matarsa gida aka ɗaura musu aure da Zainab. Tunda aka ɗaura auren nan yake ta ɗoki ya sakarwa amarya kuɗi, komai take so yi mata, amma sam bai yi maganar tariya ba. Yana da rabawa ɗan su tafi hotel su shaƙata. A lokacin da mutane suka fara kawo musu saƙon ango, sai ta toshe kunnenta har zancen ya iska kunnen Hajiya Uwa ƙanwar baban tace, "Kin ga ƴar nan, wannan mutumin shi ma da alamar ba mijin kirki ba ne, tun an ce auren sake gare shi tun bayan son haihuwa, amma muga ɗan rigimar kike ya sa mace bare ta kwashe kayan su da ya rufe mata ɗaki yace sai an biya ta da kayan." Yana ta ɓata rai haka goggo ni ina ruwana da magana mutane inda za dakata surutun jama'a, ashe aure ma ba zai yiwu ba rabani da su tace na gani. Haka Zainab ta shafa wa idonta toka, duk wanda ya kawo mata laifi na sai su ɓata. Ana nan ana nan tafiya ta fara miji, har yau ba baturen taro sai faman shan iska. Abin ƙadari ko gari sai ga Zainab da ciki, matar da ta fito yawon shan iska. Bin ƙaddara ko a gari yayi sai ga Allah sai ga Zainab da ciki, matar da ba ta taɓa gwada haihuwa ba ko ɓari ma ba ta taɓa yi ba, duk da ba tare da hakan ma hana ta murna da farin ciki ba, don a yanzu haihuwa take a jallo. Amma abin mamaki tana sanar da mijin sai ya nuna ɓacin ransa, ya hau faɗa wai gara tayi sakaci irin wannan har ciki ya shiga, hala ta san baya ba a yi bikin tarewa ba, in haka ne menene amfanin wayewarta? Don haka shi bai yarda da wannan cikin ba kawai. Da su je su zubar. Zainab ta yi ƙasashen duk takaici ya dame ta, shin me ya wannan mutum yake nufi da ita? Haka kawai tana son ba ko ido rufe sannan Allah ya bata ciki ta yarda a cire. Wallahi saboda wannan dalili sai dai na banza, lallai in ba zai yiwu ba. Ta ɗaga kai ta dube shi sosai yanda ta girgiza kai. Gaskiya Alhaji Ahmed abin da ba zai yiwu ba ba ne, haka kawai shekara ta 8 ban haihu ba, ko ɓatan wata ban taɓa yi ba, kawai san Allah ya bani ka zubar da ni, bazan yarda a dinga sun goya abin su ba, ni ɗan halak ɗina. A fusace to jini nan ban shirya haihuwa yanzu ba, don ni ban buƙatar ciki min gida ƴaƴa, ni dai na gaya miki ra'ayina, in kuma kika ƙi yarda a cire ki ka jayo. Haka suka rabu baran-baran, amma ita zuciyarta yin alƙawarin duk rintsi duk wuya ba za ta bari a zubar mata da ciki ba. Daidai zuwa kwata-kwata a juya mata baya, tana son a tara mata amma ya ƙi zuwa yake yana ɗaukar ta yanzu duk ya daina. Nan fa Zainab duk abin ya taru yayi mata yawa da ƙari da soɗin goshi da roƙon rarrashi aka tare tare da gidan Alhaji Ahmed aka tare, kuma zama da ba daɗi domin shi mugun ɗan rashin mutunci ne tsagaran iri-irin waɗannan bai iya, amma da shi ba mashayi ba ne kuma baya neman matan banza, amma mazinaci ne ɗan ƙarshe, babu matar da za ta iya zama da shi saboda mugun hali. Wulaƙanci iri-iri ta gani cikin mutunci da cin zarafi har ya ɓace, gashi makoɗa mace yanzu ta taɓa lafiya ga zagi ga ƙiri-ƙiri sun yi faɗa zai ambato sunan iyayenta ya zaga banda ɗan da take, amma da yake zan tayi sanyi tilas ya koya haƙuri, dole duk abin da zai yi sai dai yayi ya gama. Tana ji tana gani bata da ikon ramawa saboda ya fita tsiya, gashi ba haushi ya kulle ta gida babu shegen bai fita unguwa, ko me aka gidan ba zai bari ta je ba, kuma hatta ƙannenta sun zo ƙarar su yake in zai fita kulle ta ke ta baya. Kai Zainab ta ga uƙuba iri-iri a gidan Alhaji Ahmed, amma ta yi jajirce kanta. Wani abin ma ƙila haƙƙin mijinta ne na farko yake bibiyarta, in banda haka kam ga abin da ta yi wa Alhaji Ahmed yake yi wa bugunta ba ladabi da biyayya, ƙarfi da ji komai wanda ta ɗauka ba ta iya haƙuri ma ta yi dole, amma yanzu ma kullum rigima, in Allah ya taimaka babu rashin ci babu rashin sha.
Akwai busasshen amma babu kwanciyar hankali. Suna cikin irin wannan zama na yau rigima gobe fitina, kwatsam sai nan sai ciki ya zube. Zainab tayi baƙin ciki wata abin takaici kuma 'ya'ya biyu tagwaye a hankalinta matuƙa, domin ita yanzu bata da burin illa na haihuwa. Dalilin kenan na nacewa Alhaji Ahmad take kamar shi kaɗai ne namijin haihuwa, duk da bashi da son 'ya'ya mata amma yanzu da cikin ya ɓare sam bata son shi bare zaman gidan. Shi kuwa gogon ko a jikinsa murna ma yayi da cikin nashi ya zube, kuma ya tursasa ta ya ce ala dole in har tana son su zauna lafiya sai dai tayi tsarin iyali. Ita kuwa tace a duk ba za ta manta ba. Suka yi ta ba daɗi, ta ga abin nashi ba arziki, ta fara warware masa irin nata rashin mutuncin don ta nuna masa ba fa shi kaɗai ya iya tsiya ba, ita ma matsiyaciya ce. Ya biye mata tayi masu suka yi ta bala'i, ya ce mata karuwar banza, karuwar wofi, wacce ciki ma ba nawa ba ne ba, kika sa inda kika yo shi duk a cikin bayan jikinta. Amma wannan shirin ya ɗaga mata hankali, ashe dai yake ba da daɗi. Nan take ta tuna lokacin da ta yi wa kishiyar Sakina yaƙi ta ce karuwa ce ita. Ganin yana niyyar tozarta ta yasa ta rufe ido ta zazzage irin nan na rashin mutunci da yake ɗan kife ne ya daka ta soma ya daka laƙa mata shegen duka, kuma ya sake ta ya kore ta gidansu, sannan ya rufe mata ɗakuna ya ce ba za ta ɗauki komai ba har sai ta biya shi kuɗin da ya kashe mata. Haka ta kawo gidan cikin baƙin ciki, kowa ya ga sai ta janta kuma ta ɗan ya sashen suna mata Alhaji Ahmed ɗan Dauda. Bayan kwana biyu Zainab da babanta suka yanke su a shammace su je su kwaso kayan saboda san an biya shi. Haka nan ta da kansu suka je gidan suka sa a sababe musu ƙofofi, suka kwashe kayan gaba ɗaya aka loda a motoci suka tafi abinsu. Su duka tunanin sun yi dabara sun raba da alaƙa, amma me zai faru? Washe gari sai suka ji kira a kotu wai mijin Zainab ɗan Daro yayi ƙarar su yana sanda suka zo suka tafi da Zainab mamanta a gidan baban Zainab baya. Suna zuwa suka tarar da shirin da yayi musu, wai yayi ƙarar su sun shiga gidansa ba da izini ba, har sun ɓaɓɓalle ƙofofi sun kwashe kayan sun haɗa da kuɗin sa naira miliyan 1, 1 million, wanda ya ajiye ɗakin Zainab ɗin. Nan fa aka saka wa uwa da 'ya'yan tuhumar akan sun saci kuɗi, suka ta rantsuwa. Nan da nan alƙali ya ba da umarni a kulle su. Haka suka zauna a tsare su, babu wanda belin ɗinsu, duk ƴan uwa suka yi Allah ƙara. Sai da wannan ƙaramin babban Zainab ya dawo da ya tarar sun ɗauke, sannan ya je ya jiyo belin kuma ya biya kuɗin da aka ce musu sai ta naira miliyan 1 na gamawa tun 8 a tsare. Bayan sun koma gida mutane suka yi ta musu jifa. Da babban Zainab ya dawo ya sami labarin cewa yadda ƙaninsa don me yasa a yi belin da yana nan ba za a yi koya musu hankali tunda Zainab ta zama shu'uma. Haka dai ta sake yin zawarci cikin maneman da suka fito, har da wani ɗan gacin ƙauyen da kansa ya ta zuwa gaida mahaifa, har dai ranar ya gaji ya ce in dai Zainab ce ya ba da shi ya turo a ɗaura aure. Tunda bayan babanta ya ce zai ɗaura mata aure kamar za ta yi hauka don baƙin ciki, saboda ita dai a kawai mutum take tana karɓar kuɗin abin hannunsa, amma sam bata da niyyar yin aure a ƙauye. Shi kuma babanta ya yi la'akari ne da yadda dagacin yake rawar jiki akan ƴarsa, kuma sannan bai wani tsoho ba ne, babba ne ya kuma ba akan naɗa shi sarauta ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shirin gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji.